الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم قل لكم، قال ألم قل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. نعم.
نعم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد, a wannan dare na Alhamis, daren 1 ga watan Jumada al'akhira, hijira 1445, wanda ya dace da daren 12 ga watan Disamba, kanun na farko, 2023. Allah Maɗaukakin Sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa wannan majalisi namu na tafsirin Alkur'ani mai girma, inda muke karanta Muktasar na Ibn Kasir, wanda Sheikh Ahmad Shakir ya yi iktisarinsa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora, kada mu ce komai sai abin da ya dace da abin da yake so. Karatunmu zai tashi daga iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahir Rahmanir Rahim. قرأ السبعة والجمهور بتشديد الياء من إياك. Wato alƙurra'u sab'a da kuma jumhuri gaba ɗaya, jumhurin makaranta sun karanta iyaka ɗin nan da yi wa ya ɗin nan shadda, iyaka, iyaka, kamar da muke karantawa yanzu. Wa qara Amr ibn Fa'it ko Fa'it, ma dai Fa'it, bi takfifiha ma al-kasri, wa hiya qira'atun shaddatun marduda.
Na'am.
Amma Amr ibn Fa'it ya karanta wannan lafazi na iyaka da iyaka, iyaka na'budu wa iyaka nasta'inu. Irin karatun yara dai tun da can muna ƙanana akwai ana irin wannan karatu haka, iyaka na'budu wa iyaka nasta'inu, ko iyaka na'budu wa iyaka nasta'inu. Saboda haka wannan kira'a ce ta Amr ibn Fa'it, amma kira'a ce shadda kuma ba a karɓe ta ba, ba karɓiya ba ce, marduda ce. Li'anna iya bau'u shams, domin abin da yake ma'anar iya da Larabci shine hasken rana. Hasken rana, musamman haske da ke ɗauke maka ido ɗin nan, ka gan shi kamar abin nan.
Abin nan shu'a shi ake kira iya. Wani lokaci a ce masa iyatu, iyatu shamsi ko iya shamsi, ana nufin sha'a'u shamsi. To kaga a bisa wannan ma'anar, in aka ce za a yi wannan karatu da wannan kira ta Amr ibn Fa'id, kaga abu zai ɓaci. Maimakon a ce Allah ake bauta, Allah ake neman taimakonsa, kuma kaga abin sai ya koma kuma ga rana, kaga ba daidai ba ne. Wa qara ba'dhum ayyaka, ayyaka na'budu wa ayyaka nasta'in bi fathil hamzati wa tashdidil ya. Da yawa hamza ɗin nan wasali sama a ce a, da kuma shaddada ya kamar da aka saba a ce ayyaka. Wa qara ba'dhum hayyaka, hayyaka na'budu wa hayyaka nasta'in bil ha badal hamza, maimakon hamza. Wa nasta'in, shi kuma lafazin na nasta'in, nun din bi fathin nun, haka ake karanta shi nasta'in, kamar da muke karantawa yanzu, wato gare ka muke neman taimako, nasta'inu muke neman taimako. Bi fathin nuni awwal al-kalima fi qira'ati al-jami', a wurin karatun dukkan maluman qira'a haka ake karanta shi nasta'in, da yawa nun ɗin nan wasali sama, nasta'in. Siwa Ibn Wasab da kuma al-Amash, dukansu dai maluman qira'a ne na Kufa. Ya Ibn Wasab al-Asadi al-Kufi, ko abin nan al-Amash ne Muhammad ibn Mahran al-Asadi al-Kufi. Su suna karanta nun din da nis, saboda haka kabilarsu suke abin nan suke hurta larabcin kabilarsu kenan. Fa innahuma kasaraha. Ya ibn Wathab a wurin ƙira'arsa da Amash Muhammad ibn Mihran a wurin ƙira'arsa suna karanta shi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wa iyyaka nasta'in. Wa hiya lughatu Bani Asad, wannan harshe ne na Larabawan Banu Asad, nasta'in maimakon nasta'in. Ba Banu Asad kawai ba, wa Rabi'a da Banu Rabi'a, wa Bani Tamim da kuma Banu Tamim, su ma haka larabcinsu yake, haka harshensu yake. To mun ce na'budu, gare ka muke ibada. Me ibada? Wal ibadatu fil lugha, ibada a larabci haka, balarabe ko musulmi ne ko ya karanta musulunci, ya karanta alkurani ko menene ma dai, shi dai yana jin larabcin, ya je aka ce al'ibada, me yake fahimta? Shine mana wal ibadatu fil lugha min adh-dhulla, wato daga nuna kaskantar da kai, nuna cewa kai kana ƙasa ne, akwai wanda ke sama da kai, nuna ladabi da biyayya. Min adh-dhulla yuqalu tariqun mu'abbadun, a larabci ana cewa hanya mu'abbad, wato hanya wanda ba kawo matsala, ba za ka yi tuntuɓe ba, ba wasu abin nan yan kututturai akan hanyar, ba wani abu, a riga an share hanya an daɓe. Saboda haka sunanta hanya mu'abbad, wato hanya muzallal. Ana kuma cewa wa ba'irun mu'abbad, wannan raƙumi mu'abbad ne, wato raƙumi ne mai sauƙin kai, bai da wata matsala. Yaro da babba da wane ne, in ya bi dai ƙa'idar riƙe igiya da wane ne, in ya lokacin da yake so ya durƙusa zai durƙusa, lokacin da yake so ya tashi zai tashi, lokacin da abin nan mahayinsa ko wanda ke riƙe da shi yake son ya abin nan ya tafi zai tafi. Wannan na kiransa ba'irun mu'abbadun, bi ma'ana ay muzallalun. Wa fi shar'i, ma'anar ibada a musulunci, abin da shari'ar musulunci ta zo da shi, in aka ce ibada, ibaratun amma yajma'u Kamal al-mahabbati wal khudu'i wal khawfi. Wato lafazi ne da ake amfani da shi a yi nufin duk abin da ke tara cikar nuna soyayya da cikar ƙasƙantar da kai da cikar nuna tsoro. Shine ma'anar ibada. Wato abin nan, soyayyar Allah ta cika cikin zuciyarka, ƙasƙantar da kai da nuna ladabi na abin nan ga zatin Ubangiji ya cika zuciyarka, sannan tsoron Ubangiji, tsoron azabarsa, tsoron kamunsa ya cika zuciyarka. Wannan shine ma'anar ibada. Saboda haka duk wanda yake wasa da addininsa zai ɗauki bindiga ya je kidnapping, ya je fashi da makami, ya je ta yin dai abubuwa mara kyau, ya cutar da mutane. To kaga wannan ba mai ibada ba kenan a wurin Allah madaukakin sarki. Allah ya sauƙaƙe.
Amin.
Wa qaddima al-maf'ul wa huwa iyyak. An gabatar da maf'ulin tunda wannan shi damiri ne, iya damiri ne wanda yake na abin nan mansubi ko ne lokaci, saboda haka shi yana zuwa maf'uli, shi iya din ne. To a wannan aya kamar da kuke gani an gabatar da shi, ba a ce na abudu iyyaka ba wa nasta'inu iyyaka ba, sai aka ce iyyaka na'budu. Aka gabatar da mansubi. Alhali kuma yawanci bisa ga al'ada maganganun mu na yau da gobe mukan jinkirtar da mansubi, ko ce akhadha Muhammadun kitaban, kitaban din shine maf'ulin, kaga ya zai zo daga baya, ko nada Muhammadun ɗaliban, ɗaliban ɗin nan maf'uli ne, ka san kaga ya zo daga baya, ko ra'aytul kitaba, kitaba ɗin nan maf'uli ne, ya zo daga baya. Amma nan kaga maf'ulin sai me aka gabatar da shi? Wace fa'ida ake so a bayar wurin gabatar da wannan maf'uli? Wa qaddima al-maf'ul wa huwa iyyaka wa kurrira, kuma aka sake maimaita shi, ba a ce iyyaka na'budu wa nasta'inu ba, sai aka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, aka sake maimaita shi. Abubuwa ne guda biyu duk masu ƙarfi da suke so su nuna mana akwai wani sako na musamman da ake so a isar a larabce. Duk an yi haka ne lil ihtimam, domin a nuna muhimmancin saƙon da ke cikin waɗannan kalmomi biyu. Na gaya wa Allah shi muke bauta masa shi kaɗai kawai, na gaya wa Allah shi kaɗai muke neman taimakonsa. Wal hasri, domin kuma har yanzu ya nuna cewa abin nan ba a bauta wa kowa sai Allah. Domin ka ce abudullah ko na abudullah kawai kai shiru, Balarabe yana iya fahimtar cewa ka ba shi labari kana bauta wa Allah, amma kuma ta yiwu kana bauta wa wani Allah. Amma lokacin da ka ce abin nan iyyahu na'budu ko iyyaka na'budu, Balarabe zai fahimce ka akan cewa kana gaya wa duniya Allah kaɗai kake bautawa, ka yi hasarin ibadan nan cikin Allah kawai ko gurin Allah kawai ko akan Allah kawai. Haka nan ma neman taimako. Na'am. Ina muke? Ai la na'budu illa iyyaka, ma'ana iyyaka na'budu daidai yake da ka ce la na'budu illa iyyaka, ya Ubangijinmu ba ma bauta wa kowa sai kai, ko kuma ba ma ibada sai gare ka. Wala tawakkalu illa alayka, ba ma dogaro ko dogara sai a kanka. Wa hadha huwa kamalu da'a, wannan shine cikar da'a, da zamanto mutum ya kasance bawa, ya kasance baya bautan kowa sai Allah, baya neman taimakon kowa sai taimakon Allah, cikin taimakon da Allah ya kaɗaitu da shi. Wa hadha kamalu da'ati, wad-dinu yarji'u kulluhu ila hadaini al-ma'nayayn. Dukkan addini na musulunci gaba ɗaya ma'anarsa tana dawowa cikin waɗannan ma'anunuka guda biyu: iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kaɗai muke bauta, kai kaɗai muke neman taimako. Duk ma'anar addinin musulunci Ka ƙirga ma'anar ko sun kai miliyon ne, ƙarshe za ga cewa tushensu shine waɗannan ma'anuka guda biyu. Shine ma'anar waddinu yarji'u kulluhu ila hadaini al-ma'nayayn. Wa hadha kama qala ba'd as-salafi. Wannan abin da kuka ji ɗin nan, kamar yadda sashin abin nan magabata suka ce ne, al-fatihatu sirrul qur'an, suka ce Fatiha ita ce sirrin Alqur'ani. Sannan ita ma Fatihar tana da sirrinta, yadda ita Fatihar ayoyinta bakwai ɗin nan, ko da basmala ko babu basmala, take tamkar sirrin Alƙur'ani, ma'ana tana kunshe da dukkan ma'anar Alƙur'ani a dunkule, ma'anar Alƙur'ani na cikinta ita kaɗai, ita Fatiha. To ita ma Fatihar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shine sirrinta. Wa sirruha hadhihi al-kalima iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Fal awwalu tabarru'un min ash-shirki. Jumlar farko cikin wannan aya me ya kunsa? Tabarru'un min ash-shirki, barranta daga shirki. Don ka ce Allah kaɗai kake bauta, saboda haka ba tarayya kenan, ba kai babu shirka. Daidai yake, ko kuma ma'anarsa in za a aiwatar da shi a aikace shine zamanto babu kai ba shirka ta kowane ɓangare. Wasani tabarru'un min al-hawli wal quwwa. Sannan jumla ta biyu, wa iyyaka nasta'inu, kuma yana ɗauke ne da ma'anar tabarru'i daga dukkan cewa ni ina da wata dabara da zan yi wa kaina, ko Allah yana so ko baya so dabaran za ta fidda ni, ko ina da wani ƙarfi da zai amfanar da kaina, ko Allah na so ko baya so. Kamar kana cewa babu wannan ne dogon da ka cewa iyyaka nasta'in. Wattafihu ila Allah azza wa jal, haka yake rubuce a cikin tafsirin Ibn Kasir da wasu tafsirai da ke sama da shi da ya ɗauko. Amma ina gani abin da zai fi dacewa da balagar Larabci a nan, sai a ce kamar da aka ce fal'awwalu tabarru'un, tabarru'un, ba ce a tabarru'u ba. Na farkon tabarru'i ne min shirki, wasani na biyun kuma tabarru'un min alhawli wal quwwa, sai a ce wa tafwidun ila Allah azza wa jalla. Na biyun menene shi? Tabarru'un min alhawli wal quwwati wa tafwidun, da kuma miƙa dukkan al'amura zuwa ga wa? Zuwa ga Allah azza wa jal. Maimako a ce wa tafwidu ila Allah azza wa jal. Wallahu a'lam. Wa hadha al ma'ana fi ghairi ayatin min al Qur'an. Wannan ma'ana da muka fahimce ta cikin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ta zo cikin aya ba ɗaya ba biyu ba cikin Alqur'ani. Shine ma'anar wa hadha al ma'ana fi ghairi ayatin min al Qur'an, ay ata hadha al ma'ana fi ghairi ayatin min al Qur'an, wato kad ata hadha al ma'ana fi ayatin kathira, abin da ake nufi kenan. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukin sarki ya ce cikin suratu Hud, fa'buduhu.
فاعبده وتوكل عليه.
Na'am.
وما ربك بغافل عما تعملون.
Fa'budhu, ka bauta masa, wa tawakkal alaihi, sannan ka dogara a kansa. Wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun, Ubangijinka bai zama rabka ne ga abin da suke aikatawa ba. Haka nan Allah ya ce cikin suratul Mulk.
قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا.
Qul, ka ce da su, huwar rahmanu, shine ar-rahman, amanna bihi, wato ar-rahmanun nan da muka yi imani da shi, kuma alaihi tawakkalna, a kansa muka dogara. Har yanzu Allah ya ce cikin suratul Muzammil, rabbul mashriqi wal maghribi.
رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Na'am, ubangijin mahudar rana wal maghribi da mafaɗar rana, ma'ana ubangijin gabas da yamma da kudu da arewa. Laraba suka amfani da gabas da yamma, suna nufin da gabas da yamma da kudu da arewa ta kowane ɓangare ma.
Na'am.
La ilaha illa huwa, babu wani abin bauta bisa cancanta sai shi. Saboda haka fattakhizhu wakilan, ka riƙe shi a matsayin wakili, a matsayin mai maka komai, jagoranka cikin komai. Wa kadhalika hadhihi al-ayatul karima, haka ma ma'anar da muka take cikin wannan ayoyi ita take cikin wannan aya mai girma, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na'am. Wa tahawwul al-kalam min al-ghaibati ila al-muwajaha bi kafi al-mukhatabi wa huwa munasibuhu. Wato karkatar magana ko juyawar magana min al-ghaibati, daga mutum na uku. Kaga kamar alhamdulillahi rabbil alamin, godiya tabbata ga Allah. Kaga Allah ba shine abin nan, dama akwai mutakallim, akwai mukhatab, sannan kuma akwai me? Akwai ghaib. Saboda haka kaga daga alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, duka wannan khitab ne na ghaiba. Arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, duka ana magana ne da Ubangiji a matsayin na uku. An fahimta? To ana cikin haka sai aka ce kuma iyyaka na'budu. Daga nan kuma sai magana ta juya, kuma aka koma aka mai da Allah shine na biyu, wato mukhatab wanda ake magana da shi. Me hikimar wannan tahawulul kalam min al-ghaibati ila al-muwajaha bi kafi al-mukhatab? Wato juyawar magana daga gaiba, ana magana da Ubangiji, ana cewa godiya tabbata gare shi, shine ubangijin talikai, shine ar-rahmanir rahim, shine maliki yawmiddin, kwatsam sai kuma aka juya, yanzu ya zamanto shine na biyu wanda ake magana shi, ana fuskantar da magana, aka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Me hikimar haka? Min al-ghaibati ila al-muwajaha bi kafi al-mukhatab, da kaf ɗin nan da ake kiransa mukhatab, iyyaka. Wa huwa munasibuhu, wannan ya dace, kuma ya dace da shi a nan a wannan aya. Bai kamata ya zamanto da gaiba ba, a ya zamanto ne da muwajaha, zamanto inda shi ake magana. Don yanzu wancan maganar yabo ne, an yaba masa, an yi kaza kaza. Yanzu an zo maganar ibada, saboda ƙarfin abin a ce to kai muke bautawa, kai kaɗai muke bauta, kai kaɗai muke neman taimako. Bigiren ya cancanci haka. Li'annahu, domin yadda sha'ani yake, lamma asna alallahi, a lokacin da mai karatun Fatiha ko bawa ya yi wa Allah, ya yabo ga Allah, faka annahu taraba wa hadara bayna yaday Allah ta'ala, ya tara wa Allah ƙasa, ya yabe shi, shine kaza, shine kaza. Da wannan yabo da ya ta masa, ka annahu taraba, kamar yanzu ya kusato Ubangiji kenan, yana jin yana dab da Ubangiji. Wa hadara bayna yadayhi, yana jin yana dab, wato yana gabansa, bayna yadayhi ta'ala. Tun da yanzu yana kusa da shi, ya dace kenan a ce yanzu zai magana da shi kai tsaye, zai wajjaha magana zuwa gare shi. To wannan da hikima ce ta masu tafsiri, Allah ya saka musu da alheri. Falihadha qala, saboda haka ne sai Allah madaukin sarki ya ce a wannan aya, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai kawai muke bautawa, kuma kai kadai kawai muke neman taimako. Wa fi hadha dalilun, a cikin wannan akwai dalili ala anna awwala surati khabarun, cewa farkon sura ɗin nan kamar labari ake bayarwa, labari ne farkon surar, labari ne, labari ne min Allah, daga Allah, sana'i ala nafsihi, Allah yana ba mu labarin irin yadda ya abin nan ya yabi kansa, ala nafsihi alkarima bi jamili sifatihi alhusna, wato da kyawawan sifofinsa mafi, ko da sifofinsa mafi kyau. Sannan wa irshadun, har yanzu shiryarwa ce li ibadihi, ga bayinsa su ma, an yuthnu alai, da su yaba masa. Allah da ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, kaga ya yabi kansa, kuma yana koyawa bayinsa har yanzu su ma su yi hakan, su yabe shi. Da ya ce wa kansa arrahmanir rahim, ya yabi kansa, har yanzu kuma yana koya mana mu yabe shi. Da ya ce maliki yawmiddin, Ya yabi kansa, kuma har yanzu yana koya mana mu yabe shi. To shine ma'ana farkon surar labari ne daga Allah, wato sigar labari ne daga Allah wanda take ɗauke da yabo da Allah ya yi wa kansa ta hanyar ambato sifofinsa kyawawa, da kuma har yanzu irin yadda ya shiryar da bayansa su yabe shi. Walihadha, saboda wannan nema, la tasihhu salatu man lam yaqul zalika. Sallar duk wanda bai faɗi haka ba, sallarsa ba ta inganta. Duk wanda ya yi sallah babu Fatiha, sallarsa ba ta inganta ba, sai ka yabi Allah. Wa huwa qadirun alai, matuƙar dai yana da iko kan faɗin haka, yana da ikon karatun Fatiha, sannan ya zo ya gama sallah ba tare da karatun Fatiha ba, a sallarsa ba ta inganta ba. Kama ja fi sahihaini, kamar yadda ya zo cikin Buhari da Muslim, an Ubadat ibn Samit, daga sahabi Ubadat ibn Samit, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzon Allah mai tsira da aminci ya ce: la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Babu sallah ga wanda bai karanci fatihatul kitab ba. Babu sallah ga wanda bai karanci fatihatul kitab. Wannan nassi ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ingantacce, wato ya kore sallah ga duk wanda ya yi sallah bai karanci Fatiha ba. Maluma sun fahimci kore ingancin sallah ko kore sallar gaba ɗaya tana nan ne ga wanda ke da ikon karatun Fatihan amma bai karanta ba. A mutumin da musulunta yanzu bai iya Fatiha ba, ba ka ce masa ba za ka yi sallah ba, zai yi sallah. Ko bai iya Fatiha ba dai zai yi sallah. Inda ko wani lafazi, ko Allahu akbar zai riƙa cewa, ko Allah mai girma da harshensa, ko wani abu dai mai kama da haka, ko ma dai kawai ya ji a zuciyarsa yanzu yana dukawa ga Allah, yana abin nan ruku'i ga Allah, yana sujuda ga Allah, dai zai yi sallah. Kuma insha Allah sallarsa karɓaɓɓiya ce, don iya abin da zai iya yi kenan. Yawo. Wa fi sahihi Muslim, ya zo cikin Sahihu Muslim, an Abi Huraira, daga sahabi Abu Huraira, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar haka: yaqulu Allah ta'ala, Allah zai ce, ko Allah na cewa, qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain. Wato na raba sallah ko na raba Fatiha. As-salatu ina nan ma'anarsa Fatiha, as-sala, kamar mun faɗe shi tun a farko farkon tafsirin, ko in kun tuna. A mun tsallaka muka je ina? Mu dai muna tafiya daidai a nan a littafin. Mun tsallaka, to me ya kamata mu ce? Na'am. To ala yadda dai mu a nuskar mu sai ku haƙuri da nuskar mu, ai ba matsala. Wa fi sahihi Muslim, muka ce ya tabbata cikin Sahihu Muslim, an Abi Huraira, daga Abu Huraira, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yaqulu Allah ta'ala, Allah na cewa, nassin hadisin kenan, Allah na cewa: qasamtu salata, na riba Fatiha, na riba Fatiha. As-salatu a nan Fatiha, shi yasa daga cikin sunayen Fatiha ake kiranta akwai suna as-sala. Qasamtu wannan shine asali, a ce qasamtu, qasama shay'a bi ma'ana jazza'ahu. Amma kuma ana ma kawo, ana iya cewa qasamtu, duka yayi. Inda wani zai karanta hadisin nan da qasamtu salata, ba kada a ga laifinsa, duk da qasamtu salatan ya fi zama asali. Qasamtu salata, na riba Fatiha. Wasu suna karanta hadisin da qusimatis salatu, ma'anar ta ba ma'anar ba ta da ƙarfi kamar a ce qasamtu salata. Qasamtu salata, na riba Fatiha, baini wa baina abdi nisfaini, tsakanina da bawana kashi biyu, kashi ɗaya nawa, kashi ɗaya nasa. Fa nisfuha li wa nisfuha li abdi.
Rabinta nawa, rabinta kuma na bawana. Wali abdi ma sa'ala, kuma bawana na da abin da ya roƙan, an bashi abin da ya roƙan. Idza qala al-abdu, idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan hadisi shine babbar hujjar waɗanda suke cewa Bismillahir rahmanir rahim ba aya bace cikin Alqur'ani, cikin Fatiha, suratul Fatiha. Ba kamar kira qura'un Kufa ba, wanda suke cewa bismillah, su Hafsu da abin nan, su suna cewa bismillah Fatiha ne. Ko yanzu hakan ka ɗauki musaf da muke yawan amfani da shi, za ga Bismillahir rahmanir rahim an rubuta aya ta 1, alhamdulillah rabbil alamin aya ta 2, arrahmanir rahim aya ta 3, maliki yawmiddin aya ta 4, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in aya ta 5, ko ihdina siratal mustaqim abin nan aya ta nawa? Aya ta 6. Siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin aya ta 7. A kirar sabanin mutanen Kufa, bismillah ba aya bace cikin Fatiha, saboda haka za a rubuta alhamdulillah rabbil alamin aya ta 1, arrahmanir rahim aya ta 2, maliki yawmiddin aya ta 3, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in aya ta 4, ihdinas siratal mustaqim aya ta 5, siratal ladina an'amta alaihim aya ta 6, ghairil maghdubi alaihim waladdallin aya ta 7. To babbar hujjar wanda ba sa ganin, wanda suke ganin su abin nan basmala ba ta cikin Fatiha, kamar su Hanafiya ma da Malikiya duka wannan suka ɗauka, shine wannan hadisi. Kaga Annabi ya ce, Allah ya ce qasamtu salata, na riba Fatiha kashi biyu, rabi nawa, rabi na bawana. Sai ya ce to idza qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin, bai ce idza qala al-abdu Bismillahir rahmanir rahim ba. Kun fahimci makamar hujja? To idza qala al-abdu, idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, qala, sai Allah ya ce hamadani abdi, bawana ya gode mini. Wa idza qala arrahmanir rahim, qala, sai Allah ya ce athna alayya abdi, bawana ya yabe ni. Fa idza qala, idan ya ce maliki yawmiddin ko maliki yawmiddin, qala Allah, sai Allah ya ce majjadani abdi, bawana ya girmama ni. Wa idza qala, idan ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, qala, sai Allah ya ce hadha baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'al. Wannan aya za a riba ta kashi biyu, ɗaya na bawana, ɗaya nawa, ɗaya kuma na bawana. Kuma abin da bawan ya roƙe ni na bashi, an bashi. Wato ribon bawan shine daga ina? Na Allah shine daga ina? Wato abin da ke ɗauke da yabon Allah da nuna shi kaɗai za a bauta ya taso ne daga alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu. Wannan shine na Allah. Abubuwa ne da suka shafi Allah, yabonsa da tabbatar da cewa shi kaɗai ake bautawa. Daga wa iyyaka nasta'inu kuma addu'a ce bawa ke yi. Wa iyyaka nasta'in, wa iyyaka nasta'in, gare ka muke neman taimako. Labari ne amma da ke ɗauke da ɗalab. An fahimta? Kai kaɗai muke neman taimako, ai kaga muna neman taimako kenan wurin ka. To haka ihdinas siratal mustaqim, wannan kam gashi nan neman ne a fili, ka shiryar da mu a siratal mustaqim. Kuma aka yi ta bayanin wannan siratal mustaqim ne ga yadda yake, gairin ba irin abin nan ba na irin annabawa da mutanen kirki, ba irin na mutanen banza ba, ko Yahudawa ko Nasara da sauransu. Yawa. Na'am. قال هذا بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل. فإذا قال اهدنا الصراط المستقيم، كشرير دمو tafarkin nan miƙaƙƙe, siratal ladina an'amta alaihim, Tafarkin waɗannan da ka ni'ima a kansu, ghairil maghdubi alaihim, banda waɗanda aka yi hushi a kansu, wala dhallina, banda batattu. Qala, sai Allah ya ce, hadha li abdi wa li abdi ma sa'al, wannan na bawana ne, kuma abin da bawana ya roƙa an bashi, an karɓa masa addu'arsa. Ta wa inna ma qaddama ko quddima, wa inna ma qaddama iyyaka na'budu ala wa iyyaka nasta'in. An gabatar da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ba a ce iyyaka nasta'in wa iyyaka na'budu ba. Me yasa an yi haka ne? Li'anna al-ibadata lahu hiya al-maqsuda, domin jigon abin da ake bukatan tabbatarwa shine ibada wa Allah. Wa iyyaka nasta'in wannan kamun kafa ne zuwa ga a tabbatar da ibada ga Allah. An fahimta? Wasila ce. Kenan jigo shi ya kamata a fara ambato kafin a ambaci wasila. Yawo. Li'anna al-ibadata lahu, domin ibada ga Allah, hiya al-maqsuda, ita ce jigo, ita ce abin nufi. Wal isti'anata wasilatun ilaiha, ita kuma isti'ana, neman taimako, wasila ce zuwa ga tabbatar da ibada ga Allah madaukakin sarki. Wal ihtimamu wal hazmu huwa an yuqaddama ma huwa al ahammu fal ahammu. Abinda yake na ihtimamin masu himma da kuma ƙarfin niyyar masu niyya, wanda suka san abin da suke yi cikin lamarinsu, shine kowane lokaci an yuqaddama ma huwa al-ahammu, sai a gabatar da abin da yafi muhimmanci. Lokacin da ake gabatar da abubuwa da yawa, sai a fara duba wanne ne yafi muhimmanci, sai a gabatar da shi. Fal ahammu, sai a dubi wane ne ke bin wannan, shi ma sai a yi shi. Wa yake bin wannan, sai a yi shi. In an samu an gama su gaba ɗaya, fa biha wa ni'ma. In ma an tsaya a hanya dai, to an fara yin dai al'aham. An fahimta? To haka masu hankali suke yi. To ya kake tsammanin mahalicin masu hankali? Ai dama shi maganganunsa, a maganganunsa dole ka ga komi ya dace sosai. Yawwa. Fa in ƙila, to idan wani mai magana ya ce, saboda shi yana ga ai shi ya iya balaga, saboda haka yana jin larabci kuma ya san tsare-tsaren yadda maganganu ya kamata. Idan wani ya ce cikin irin waɗannan, ko ya yi tambaya ya ce, fama ma'anan nunu, fama ma'anan nuni, menene ma'anar nun fi ƙaulihi, a cikin maganarsa, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in? Alhali mutum ɗaya ne ke magana. Asali a ce iyyaka a'budu wa iyyaka asta'in, amma sai aka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idan wani zai ce, to me yasa aka kawo nunu? Kuma ya ce fa in kana lil jam'i fadda'i wahidun. Idan ya ce, idan wani ya ce, idan aka bashi amsa aka ce, a to ai wannan nunu jam'i ne na abudu, mu da yawa kenan, mu gare ka muke bautawa, gare ka muke neman taimako. In ya ba da amsa ce, a to ai kuma mai magana mai addu'an shi ɗaya ne ai, tunda shi ɗaya ne kuma ta zai ce gare ka muke bautawa ko muke neman taimako? Ai sai ya ce nake bauta ko nake neman taimako. Wannan shine asali. To idan wani ya yi wannan, aka ce masa eh, na jam'i ne, sannan sai ba da amsa ya ce fadda'i wahidun. Idan ka ce na jam'i ne, to mai addu'an mutum ɗaya ne. Sannan wa in kana litta'zim fala tunasibu hadha al-maqam. Idan kuma ka ce eh, ai wannan nun din na girmamawa ne, ai ka san idan kana manya in suna magana, ko da mutum ɗaya ne zai ce da yawa, ko yana da wahala gwamnan da ya sa abin da yake zo yana cewa ce na aikata, na yi aiki kaza, na yi gada, sai dai ce mun yi gada, mun gina gada, mun yi hanya kaza, mun gina gidaje kaza, mun yi makarantu kaza. An fahimta?
Haka manyan masu mulki suke yi. Muna Saudiya, ko lokaci idan za a ce yanzu za a ji saurari ko bayani ko wani umarni daga fada, daga sarki, abinda zai ce kawai, to mu Fahad, lokacin mun je zamanin Fahad kafin ya rasu, mu Fahad dan Abdulaziz muna cewa kaza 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 kaza, ko saboda babba ne yake magana. Shi yasa Allah shi ma saboda wannan shine uslubin Larabci, sau da dama za ga zai ce nahnu kaza kaza, mu muka yi kaza kaza. Wannan ba wai ana nufin Allah da Allah uba ba ne da Allah ruhu mai tsarki. A wannan uslubi ne na girmamawa, ɗaya ne, amma saboda girmansa yana magana kan irin nemominsa zai ce muka yi kaza, mu ne muka yi kaza, mu muka ce kaza. To idan aka ce na abudu ɗin nan da nasta'inu ɗin nan ba na jam'i ba ne, mutum guda ɗin ne addai, amma kuma ai littazim ne. Sai ce to kuma wannan ai ya saba da matsayin, domin matsayin wani bawa ne kaskantacce da ya kaskantar da kai gaban Ubangiji, ina zai nuna girmansa kuma a wannan wuri? Ai shi kam sai dai ya ce ni ne ma rabin mutum, ba wai zai ce mu ne ba Ubangiji, sai dai ya ce dan ni ɗin nan dai dan bawa ƙarami haka. Fa in kana litta'zimi, idan kuma wannan nun nun din, ai ana abudu da nasta'inu ɗin nan ya zan litta'zim, saboda girmamawa ne, to fala tunasiba hadha al-maqam. Ba zai dace da wannan makami ba. Da makami za mu karanta shi ko da muqam za mu karanta shi? Umar, mu karanta shi da makam? Eh, da makam za mu karanta shi. Duk da shi makam ɗin da muqam ɗin duka akan yi iya amfani da su a yi nufin bigire ko a yi nufin kasancewa a wuri ko tsayuwa a wuri. Illa dai kowanne ne masdari ne mimi ga wannan thulathi, wannan kuma ga ruba'i. Kama ya komu, masdarin zai zamanto maqam, ko aqama yuqimu, masdarin zai zamanto muqam. Wannan shine kawai. Amma dai wannan duk da ma'anar suna shigan majuna, maqam din shi yafi, don ko cikin Alkur'ani mafi yawan du'ayoyi sun yi amfani da menene? Da maqam ne. Wattakhizu min maqami Ibrahim musalla. Wa ba menene?
Wa ba su maqaman mahmuda.
Ah, wa ba su maqaman mahmuda, wannan shi ma aya ne?
Hadisi ne, hadisi wasila.
Eh, muna maganan ayan Alqur'ani, ayoyin Alqur'ani. Amma duka ai duka ya zo ma cikin abin nan ayan Alqur'ani da wannan ma'anar din. Asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda cikin Suratul Isra. Amma kuma akwai abin nan kamar Suratul Furqan ko mustaqarran wa muqama.
Na sa'ad mustaqar.
Wa muqama, muqaman muqaman har biyu a cikin Suratul Furqan. Na'am. To saboda haka fala tunasibu hazal maqam, ba za fala tunasibu hazal maqam. To waqad ujiba akan wannan da ake gani kamar iskali, idan aka ce lil jam'i ne, to ai mutum ɗaya ne yake magana. In aka ce a to wannan littazimi ne, to ai wannan bai dace da matsayin ba, domin matsayi ne da yake kaskantar da kansa gaban wanda ya fi kowa girma, ba zai ce kuma mu ba, ya nemi kumbura kansa ba. To an ba da amsa kan wannan. Wa qad ujiba, an ba da amsa kan wannan, aka ce fa innal murada min zalika, abin nufi da wannan al-ikhbaru an jinsil ibad, ba da labarin jinsin bayi ne. Wal musalli fardun minhum, mai sallah lokacin da yake karatun Fatihan ɗaya ne daga cikin bayi, ana ba da labarin abin da duk bayi suke ciki. Saboda haka yana nufin kansa da kuma sauran bayi. Yawwa, ko lokaci yayi? Ha, muna iya ƙara mu ƙarasa fakaran ku? To bari mu ƙarasa fakaran zai fi. Wala siyama in kana fi jama'atin, haka musamman ma kuma idan shi mai sallan ya kasance mamu ne cikin jam'i.
Aw imamahum, ko kuma ya zamanto menene, limamin abin nan mamu. Fa akhbara an nafsihi wa an ikhwanihi almu'minina bil ibadati allati khuliqu li ajliha. Saboda haka yana ba da labarin kansa da kuma labarin abin nan yan wansa mu'minai game da ibadan nan da dama an halice su ne saboda ita. Wa tawassada lahum bi khairin, kuma ya zamanto dan shiga tsakani da su da abu na alheri, ya nuna kamar ya wakilce su a nan har da su gaba ɗaya. Wannan ɗaya ce daga cikin amsoshi da aka bayar. Wa minhum man qala, akwai kuma wasu wanda suka ba da amsa saɓani wannan, suka ce to amsan da za a bayar a nan shine na wannan iskali shine, wa minhum man qala, daga cikin su akwai wanda ya ce yajuzu an takuna litta'zim, ya halatta a ce wannan jam'i din, nun din na na'budu nasta'in din, tana nan a ma'anarta litta'zim, saboda girmamawa. To ta ita kuma abin zai dace da mukamin da wannan matsayi shine suka ce ka annal abda qila lahu, kamar an ce wa shi bawa mai sallan ne mai karanta Fatiha, kamar an ce da shi ne idza kunta dakhila al ibadati, kai bawa mai sallah idan ka kasance cikin yin ibada, fa anta sharifun, kai mai daraja ne sosai, wajahuka aridun, darajarka mai yawa ce sosai, saboda haka faƙul, ka ce saboda matsayin da kake da shi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Fa iza kunta kharij al-ibadati, in kuma ka kasance kana wajen ibada, fala taqul, kada ka ce nahanu wala fa'alna, sai dai ka ce ana ko ka ce fa'altu. Walau kunta fi mi'ati alfin, ko da kana cikin mutane 100,000 ne, au alfi alfin, ko mutane dubu dubu. A Larabci babu miliyon, iya kirgin Larabawa daga ɗaya zuwa 1000. Saboda haka in an kai ana son miliyon sai a ce alfu alfu. Ko kuma ana so a ce miliyon irin na America a ce mi'atu alf. An fahimta? Litiyajil jami' ila Allah azza wa jalla, saboda buƙatar da kowa da kowa yake da ita zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wannan amsa ta biyu kenan. Wa minhum, daga cikin maluman tafsiri akwai wanda ya ce, ya ba da amsa da cewa man qala iyyaka na'budu, ma'anan iyyaka na'budu lafazin a ce gare ka muke bauta maimakon a ce gare ka nake bauta, a ce mutum ɗaya, a yi amfani da gare ka muke bautan. Waƙin haka a cikin tunanin Balarabe mai jin Larabci, altafu fi tawadu'i, ya fi shiga zuci sosai cikin wato nuna ladabin mai magana. Gare ka muke bauta maimakon gare ka nake bauta. Min iyyaka abudu lima fi thani min ta'zimi nafsi, domin abin da ke ciki, saboda abin ma'anar da ke cikin na biyun aka ce iyyaka abudu, wato kamar yana girmama kansa kenan, har ma kenan yana gawa Allah shi din ne Allah ke bautawa. Amma a'a, ya nuna shi din na fa ba shi kaɗai ba ne, sauran ma haka suke bauta maka, mu dukan mu gaba ɗaya ubangijin mu gaba ɗaya muke bauta maka. Wannan ma'ana ta kama hankali na ni. Al'afu fi tawadu ɗin nan ina ga wannan yana da kyau. Bima fi sani min ta'zimi nafsihi, min ja'ali nafsihi, min ja'alihi nafsahu wahdahu ahlan li ibadati Allah ta'ala. Wato kamar akwai dan nuna girma, mutum yana dan girma haka saboda kamar ka sanya kai kadai ne kake bautawa Allah, Allah kuma ba kai kadai ba ne. Saboda haka ka tabbatar wa Allah duka bayinsa ba su fi ƙarfin su bauta masa ba, duk suna bauta masa. Wannan ma'ana ta kama hankali na sosai. Alan li ibadihi ta'ala allazi la yastati'u ahadun an ya'budahu haqqa ibadatihi, wanda mutum ɗaya ba zai iya bautawa Allah irin cancantar ibadarsa ba, sai dai kowa abin da zai yi, sauran kuma ya bar abin nan. Wala yusni alaihi kama yaliqu bihi, haka nan babu ɗaya a duniyan da za iya yabon Allah bisa kamar irin yadda ya cancanta a yabe shi. Shi yasa dama Annabi ma yake cewa cikin addu'o'insa, la nusi Yawwa, ba ma iya ko abin nan, akwai wani lafazin ai da cewa anta kama asnaita ala nafsika, ba za mu iya yabonka ba kamar yadda kai ka yabi kanka. Duk yadda za mu yi, mu za mu kasa a hanya. Wal ibadatu, ita ibada ɗin nan, maqamun, matsayi ne, bigire ne, azimun, mai girma, ya shurufu bihi al'abdu, da bawa ke samun daraja ta hanyar yinsa. La tunasibuhu ko lintisabihi kai, saboda dangantuwarsa ila janabillahi, zuwa ga nahiyar Allah madaukakin sarki. An fahimta? Janabillah, nahiyar Allah. To sai mu tsaya nan ko? Alhamdulillahi rabbil alamin. O mu tashi idan sirat al-mustaqim. To, wa qad samma Allahu rasulahu bi abdihi. Na'am. Kuma Allah madaukakin sarki ya kira abin nan, ya kira manzonsa da bawansa. Fi ashrafi abin nan maqamatihi, a cikin mafi wato kimar bigirorin da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsayo a cikinsu, ya samu kansa a cikinsu, Allah madaukakin sarki ya kira shi da sunan bawa. Saboda ashe akwai girmama bawa cikin ibadar Allah maɗaukakin sarki. Allah ya kira ka da bawansa ya fi da ya kira ka da sunanka. Ce bawa na ya fi kimanta ka a ce kai abin nan Tanko zo. An fahimta? Yawo. Kaga Allah sai ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
To kaga a nan ai yana magana ne anzala ala abdihi alkitaba. Inzalul kitaba ala al-abdi wannan muqami ne babba sosai. Amma bai ce alhamdulillah allazi anzala ala Muhammadin alkitaba ba, sai ce ala abdihi alkitaba. Haka nan a suratul jinni Allah ya ce wa annahu lamma qama Abdullahi.
وإنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
To nan ma kaga annabi yana bigire ne na bautar Allah. Bai ce yadda lamarin yake lokacin da Muhammad wato ya tsaya wato yana sallah yana roƙonsa ba, sai ya ce Abdullahi, bawan Allah. Sa'an a cikin Isra'i ya ce subhanallazi asra.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام.
To haka wannan tafiyar dare ɗin nan daga Makka zuwa Baitul Maqdis, Qudus, tafi abin nan kilomita dubbai ne, amma kuma aka yi shi lokaci ɗaya cikin dare ɗaya. Saboda haka wannan kima ce sosai. A wannan ma sai Allah ya ce bai ce subhanallazi asra bi Muhammadin laylan ba, sai ya ce tsarki ya tabbata ga abin nan ga wannan da wato yayi tafiyar dare da bawansa. To fasammahu abdan inda inzalihi alaihi. Kaga nan sai Allah ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam bawa a lokacin da ya saukar masa da abin da ya saukar masa na wahayi na littafi na Alqur'ani, wa inda qiyamihi fi da'awati, a lokacin da kuma ya tsaya cikin da'awa, wa isra'ihi bihi, da kuma lokacin da ya yi tafiyar dare da shi, wa arshadahu ila alqiyam bil ibadati ko fi awqatin yadhiqu sadruhu. Sannan kuma har yanzu Allah madaukakin sarki ya shirya da Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga tsayuwa da ibada a cikin lokutan da wato zuciyarsa take kunci, take ɓaci, har ya ga duniyar nan ma rayuwa ta ishe shi. Yana ɗauke da gaskiyar da tafi kowace gaskiya ƙarfi a duniya, sannan kuma wasu ya faɗi gaskiyar, wasu su ƙaryata. Nan ma sai Allah maɗaukakin sarki ya ce a bawa na kai haƙuri. Har sai ya kula inda Allah maɗaukakin sarki ya ce laqad na'lamu annahu yadhiqu sadruka.
ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون.
فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين.
To.
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
To kaga Allah ya shiryar da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Annabi yake cikin kunci mafi tsanani, ana ƙaryata gaskiyar da yake ɗauke da ita, wacce ita ce ta zarce kowace gaskiya ƙarfi. Saboda haka yana cikin kunci sosai, har ma watakila Allah yake ce masa ka iya ka kashe kanka ne saboda wannan kaza kaza. A lokacin Allah bai umarce shi da ya zanna ko ya wani abu ko ya ci abinci ko wani abu, sai ya ce a ka bauta wa Allah. A wannan lokaci ka bauta wa Allah. Wannan nuna ibada tana da kima sosai. Ya ce walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka, haƙiƙa muna sane da cewa zuciyarka ko ƙirjinka na kunci sosai, bima yaquluna, ai bi sababi ma yaquluna, saboda irin abubuwa da suke cewa na ƙarya kake kaza kaza. To amma fasabbi bihamdi rabbika, kai tasbihi da sunan Ubangijinka, wa kun minas sajidin, ka kasance daga cikin masu sujuda. Da tasbihi da sujuda duk ibada ce. Wa abud rabbaka, ka bauta wa Ubangijinka hatta yatiyaka yaqin, ka ci gaba da bautar har lokacin da yaqini zai zo maka, shine mutuwa. Alhamdulillahi rabbil alamin.